Wani ɗan Najeriya mazaunin ƙasar Czech mai suna Yemi Akinyemi Dele, wanda aka fi sani da Yemi Edi, ya samu damar shiga cikin jerin tawagar mutanen da za su je bulaguro na nisan mil 250,000, wato kimanin sama da kilomitoci 300,000 kenan, zuwa duniyar wata a cikin shekara ta 2023 tare da biliyoniyan nan ɗan ƙasar Japan Yusaku Maezawa. A cikin shekara ta 2018 ne dai attajirin ya saye dukkanin kujerun kumbo da kamfanin Elon Musk ya haɗa, wanda mutane za su tafi duniyar wata na tsawon mako guda kafin su dawo cikin duniya. Mai arzikin ya ce yana son mutane masu basira daga ɓangarori daban-daban na rayuwa su kasance tare da shi a yayin bulaguran na zuwa duniyar wata, inda ya buƙaci mutane takwas da za su kasance cikin tawagar da za su yi bulaguran. A yayin da yake sanar da sunayen matafiyan, shugaban tawagar Maezawa, wanda aka fi sani da MZ, ya ce yana matuƙar farin cikin sanar da sunayen mutanen da za su shiga cikin ayarin tafiyar tasa zuwa duniyar wata. Mahaifin ɗan Najeriya da ke cikin tawagar dai, wato Yemi Akinyemi Dele, ɗan asalin Najeriya ne wanda mahaifiyarsa ta zamanto 'yar jamhuriyar Czech. Yemi Akinyemi Dele, wanda aka haife shi a jamhuriyar Czech a shekarar 1981, wanda yake da ƙwarewa a ɓangarorin rayuwa daban-daban, ya ce yana wakiltar gabashin Turai da Afirka a cikin tawagar matafiya zuwa duniyar watan. Haka zalika ya ce a lokacin da ya ji attajirin wato MZ ya sanar da sunansa a cikin 'yan tawagar a yayin wani taro da aka yi ta yanar gizo na Zoom, ya ce nan take ya buga ihu, ya miƙe ya fara rawa, har ma ya manta da cewa yana cikin taron tattaunawar, inda attajirin da sauran mahalatta taron suka barke da dariya. Yemi Edi ya ce mutum na ƙarshe da ya je duniyar wata ya je ne tun gabanin a haife shi, wanda wannan tafiya babbar dama ce a gare shi da ma dukkanin wani ɗan ƙasar Czech da mutanen Najeriya da yara masu tasowa. Ɗan Najeriya wanda ya fito daga cikin iyalai masu matsakaicin ƙarfi ya ce wannan dama da ya samu zuwa duniyar wata wani ƙarin ƙwarin gwiwa ne ga matasan da ke tasowa, wanda zai taimaka musu wajen cikar burinsu tare da kaiwa ga inda suke buƙatar kaiwa a rayuwa. Yemi Akinyemi Dele, wanda ya ce a kullum yakan samu firgici idan ya tsaya a gaban kumban da zai ɗauke su zuwa bulaguran, ya ƙara da cewa da yara da ke tasowa za su riƙa samun irin wannan dama, da za su fi shi ƙwarin gwiwa, domin yara ba su da tsoro kamar manya irinsa. Manyan ƙasashen duniya dai suna rigirgen gudanar da bincike a duniyar wata domin ganin sun zarcewa tsara. Dangane da yanayin duniyar wata kuwa, binciken masana kimiyyar taurari ya bayyana cewa wata, wanda girmansa bai kai girman duniyar da muke ciki ba, yana kewaya ta a lokaci guda, kuma suna kewaye rana kamar sauran taurari da ke sararin samaniya. Cikin duniyar wata yana ɗauke da wasu manyan tsaunuka da ƙananan duwatsu da turbaya, tare da waɗansu daɗaɗɗun ramuka manya da ƙanana da ake kira craters masu ɗimbin shekaru a cikinsa, sai dai akwai ƙarancin ruwa, tsirrai da iska irin wadda muke shaƙa a wannan duniya da muke rayuwa a cikinta. Wata ba shi da wani takamaiman haske nasa, amma yana samun haskensa daga hasken rana, inda shi kuma yake hasko shi cikin duniya kamar dai yadda haske yake fita daga jikin madubi ya haska wani guri da ake kira reflection a turance. Babu yanayin iska mai bugawa a cikin duniyar wata kamar yadda muke da ita a cikin duniya. Wato cikin na duniyar wata kamar wani kurman guri ne wanda yanayinsa ya kasance dilim kamar yanayin cikin flas na zuba ruwan zafi, wato yanayin da ake kira vacuum a turance. Sakamakon wannan yanayi da yake da shi, nauyin wani abu baya tasiri a cikinsa, wato abubuwa da muke musu kallon masu nauyi a duniyar mu ba su da wani nauyi a cikin duniyar wata, domin nauyin abubuwa kan zamanto tamkar nauyin sakaina a ruwa, kamar dai yadda muke ganin gashin kaza yana yawo a saman iskar duniyar da muke rayuwa a cikinta. Yanayin duniyar wata ya kasance mai zafin gaske, wanda sai bil'adama ya sanya rigar kariya zai iya rayuwa a cikinsa. 'Yan sama jannati masu zuwa bulaguro cikin duniyar wata sukan je da taimakon ƙaƙƙarfan injin nan da yake ɗaga kaya masu nauyi zuwa gaba sama da ake kira rocket, wanda yake ɗaukar jirgin 'yan sama jannati da ake kira spaceship zuwa sararin samaniya. Bisa tsari dai, idan injin na rocket ya ɗaga jirgin na 'yan sama jannati zuwa daidai sararin duniyar wata, ya gama aikinsa kenan, sai ya dawo duniya ya bar su a can su ci gaba da kewayawa ko kuma sauka a doron wata. Tsakanin shekarar 1969 zuwa 1972 mutane 12 ne suka sauka a doron wata a wani shiri na bulaguron kumbo Apollo, wanda tun daga wannan lokaci ƙasashen duniya suka riƙa aika tauraron ɗan adam domin ya kewaya ko kuma ya sauka a doron wata, da 'yan sama jannati kan tsinto wasu duwatsu da ke cikinsa domin gudanar da binciken kimiyya.
Shirin gada ni da Amerika suka yi na halba kun ba kai ga wata in shi na da umfani mu jiya.
In shi na da umfani su masa, in ba da umfani su bari ba mu san
Abin gada sun ka nufa, yawan shirin gada sun ka matsa, na halba kun ba kai ga wata, ya kai mutane can shi aza.
Suna baruwa can kai ga wata, su kwasa ran kai ga wata, suna ta gina da mu ga wata, su bar na jiragen nan da yawa, kashi ta shi wado muna mu mace. Ya Rabbi sarki mai jima'a, taimakan mu da ranar jima'a.
A faɗa ma Amurka da Rasha duka su bari dage-dagen nan da yawa, kar su tai su dago wata fitina.
Ya Rabbi sarki mai jima'a, taimakan mu da ranar jima'a.
Jalla yayi rana yayi wata kuma yayi tarmamu da yawa, ya ɗaukaka ya kai su sama, bai yi su ba don a gani a taɓa a'a.
Ya Rabbi sarki mai jima'a, taimakan mu da ranar jima'a.
Zani yin misalin wata magana, mai hankali ya saurara ya jiya, kamar wanda ya bako ga gida, kai yi shimfiɗa domin shi ƙasa, ka ba shi ruwa da hurar shi ƙasa, kuma ka yi tuwo ka ba shi ƙasa, sai ka fito bakin garka, ko da ka shigo ya faɗaɗaka, hal ya hau kai ga gadon ka sama. Ku bani amsa wannan magana, mai gidan da bakon yadda suka yi.